الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan wuri mai albarka, Masjidu Anas ibn Malik, inda muke gabatar da darasi na littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar Muhammad ibn Abdulhadi Al-Muhaddith Al-Allama rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 113, 114, kuma yau 29 ko? Har an ji 1 ga wata? To, masha Allah. 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 na hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 19 kenan? 20 ko? 20 daidai ga watan ɗaya na shekara ta 2026 miladiya. Wannan wata na Sha'aban da muka shiga, kaga ya dace mun yi karatu a ranar 1 ga watan Rajab idan ban manta ba, kuma muka ce abin da mutane suka gada na al'ada wanda ake ce azumin tsofi bai tabbata ba a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu shi azumin tsofi. To amma akwai azumin Sha'aban. Yanzu yau 1 ga wata ɗin nan, duk wanda yake so ya samu lada na azumi na nafila, to ga watan yinsa ya zo. Babu wani wata da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawan azumtansa inda bayan Ramadan kamar wannan wata na Sha'aban. Kuma wanda yake so ya ɗauko tun daga yanzu, idan aka zo tsakiyar Sha'aban ba za ka fara ba, sai dai in ka fara tun daga yanzu to nan za ka iya ci gaba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yawaita azumi a wannan wata in dai ba Ramadan ba. Kuma yana zama kamar training ne ko rehearsal gare ka, jikinka ya saba da azumi kafin a shiga Ramadan, ta idan an shiga zai zama dama a hanya ya same ka. An fahimta? Wannan kuma sunna ce ba ga tsofi kaɗai ba, baka azumi ne na tsofi da matasa da samari da 'yan mata duka. A musulunci kowa ya samu dama ya riƙa yin azumi, kuma ba dole sai ka yi azumin Annabi Dawud ka yi yau ka sha gobe ba. In ka ga dama ka miƙe kawai kai ta yi. Ina fata an fahimta. Duk yanda ka ga za ka iya. Allah ya karɓa mana. To muna karatu a cikin babi ne da ke magana akan abubuwa da suke mustahabbai da kuma makaruhai a cikin sallah daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisai har guda huɗu ko biyar da suke magana akan suturatul musalli, sanya sutura a gaban mai sallah. Mun fassara hadisan nan har kuma mun yi sharhi a kansu da fa'idojin da ke cikinsu. Mun karanta fa'idoji har zuwa 11. Yanzu yau da yardar Allah za mu tashi daga fa'ida ta 12. Fa'idar da muka tsaya a kanta, idan ba ku manta ba, ita ce fa'idar shin akwai bambanci wajen sanya sutura tsakanin masallatai na ko'ina da masallacin ɗakin Allah mai alfarma? Shi ne wanda muka karanta na ƙarshe ko? Mun kuma yi bayani akan saɓanin malamai a kai da kuma zancen da ya fi zama mai rinjaye, wallahu a'lam. Fa'ida ta 12 ita ce ya juzu listitaru bi kulli shay'in shakhis tahir walau kana hayawanan, faqad jaa 'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama annahu kana ya'khudhu ar-rahla Fa ya'diluhu fa yusalli ila akhirati. Ya halatta sanya sutura da duk wani abu da kake iya ajiyewa wanda zai iya yin inuwa. Duk wani abun da zaka iya ajiyewa ba zaune a ƙasa yake ba, in inuwa ta zo za ta iya sa ya inuwa, ya halatta a yi sutura da shi. Kai dai ka sanya abu mai tsarki kuma ka sanya abun da ba zai gusar da ma'anar sanya suturan ba. In ba ku manta ba, tun a farko farkon karatun mun ce ɗaya daga cikin hikimomi na sanya sutura, wallahu alam, shine suturar ta dawo da hankalinka cikin sallah. Kar ka rinka kallon abin da ke bayan suturar, sai ya zama suturarka ita ce bangonka. Shi kuma wanda yake wajen sallah kar ya shigan ma, ta yadda suturarka ita ce katangarsa. Shi kar ya shigan ma, kai kuma kar ka fita ka je mishi, to haka hankalinka kar ya je kai. To amma idan ka sanya abu sutura wanda shi kuma zai ja hankalinka, kamar ka sa sutura mai hoto, aka ga an yi ba a yi ba. Ko ka sa madubi a gabanka, glass dressing mirror, sai ka tsaya kana sallah a gaba, hankalinka yana jiki, ai kaga wannan duk ba a yi ba. Don haka kar ka sa duk wani abu mai jan hankali, tunda manufar suturar ita ce ta dawo da hankalinka cikin sallah ka samu khushu'i, shi kuma na waje ta hana shi shigan ma. Don haka kar ka yi abin da zai sa ka fita, kar ka sa abin da zai sa shi ya shigo. Kuma kar ka sa wani abu mai attraction ɗin da zai jawo shi kuma ya zo ya taɓa, kamar ka sa abin da yaro zai gani shi kuma ya zo ya ɗauka zai yi wasa da shi. An fahimta ko? Ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi sallah wani lokaci yakan sanya raƙuminsa sai ya kalli raƙumin kawai, raƙumin yana kwance. Saboda haka duk abin da ka sa ko abu mai rai ne. Wani lokaci kuma yakan saukar da sirdin raƙumin sai ya ajiye, sai ya zama wannan sirdin shine suturarsa. An gane ko? Don haka duk abin da ka sa a matsayin sutura ya inganta. Wannan haka aka samo Abdullahi bin Umar yana yi, Anas ibn Malik yana yi, Allah ya ƙara yarda gare su. Kuma haka aka ji daga al-Imam al-Auza'i da al-Imam Malik da Imam Ahmad. Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya ce ɗaya daga cikin sunnonin sallah an yusalli ila sutura, mutum yayi sallah yana kallon sutura. Fa in kana fi masjidin aw baitin salla ila al-ha'iti wa sariya aw sariya. Idan a gida mutum zai yi sallah ko a ginannen wuri a masallaci, to mutum ya kalli ya je jikin bango, an gane ko? Ko ya samu wata fila da take cikin masallacin ko gidan. Wa in kana fi fada'in salla ila shay'in shakhisin bayna yadayhi aw nasaba bayna yadayhi harba. Dan mutum zai sallah a waje ne, sai samu wani abun da zai kafa ko menene, ko ya kafa mashi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makaranta yayi, aw asal ko sanda, aw arada al-ba'ira fa salla ilayhi, ko mutum ya kwantar da raƙuminsa ko dabbarsa sai ya yi sallah, wannan dabbar sai ta zama masa sutura. An fahimta ko? Aw ja'ala rahlahu bayna yadayhi, ko kuma mutum ya sanya ya ciro sirdin dabbar tasa, abun hawansa, sai ya ajiye sai ya sallah da ita. Don haka dai duk abin da ka sa ka yi sallah da shi ya halatta, ka yi sallah zuwa gare shi a matsayin sutura. An fahimci wannan fa'ida? Fa'ida ta 13, ittafaqa al-ulama'u ala anna ala al-musalli an yadfa'a man arada al-murura bayna yadayhi ko kuma bainahu wa baina suturati. Malamai duka sun yi ittifaki cewa idan kana sallah sai wani ya zo zai bi ta gabanka, ka tare shi. Idan kana sallah kuma ka sa wannan bangon ko kujerar ko wani abu a matsayin sutura, sai wani ya zo zai shiga tsakaninka da suturar, to ka tare shi. Idan zai bi ta bayan suturar, ba ruwanka da shi. Ko da kusa kusa da kai, ta kusa da suturar zai bi, matuƙar dai bai shiga tsakaninka da suturar ba, ba ruwanka da shi. Amma idan ya zo zai ratsa tsakaninka da suturar, to ka tare shi, kakka bar shi ya wuce. Kamar kana sallah a sahu na biyu, ka mai da sahu na farko su ne suturarka saboda ka rasa raka'a guda ko raka'a biyu, sai ka miƙe su suna zaune, sai kana ciko sallah, sai wani ya gama tasa kuma yana so ya wuce ta gabanka, to ka sa hannunka ka tare, sai ya bi ta bayanka ko ya bi ta gaban wanda yake gaban naka. Kun fahimci wannan?
Wannan shine hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, duk wanda ya sanya wani abu a gabansa yana sallah, yana kallon wannan abun domin ya tare shi daga mutane, fa arada ahadun an yajtaza baina yadai, sai wani ya zo zai bi ta gabansa, falyadfa'hu, to ya tare shi, fa in aba falyuqatilhu, idan yaki kuma ya yaƙe shi, fa inna ma huwa shaytan, wannan mutum ya zama shaytan. An fahimta? Ibn Battal a wajen sharhin wannan hadisi ya ce wattafaqa al-ulama ala daf'il marri bayna yaday al-musalli idza salla ila sutra. Duk wanda yake yin sallah da sutura, malamai sun ittifaki cewa ka tare shi. Ko ya gane wannan? Wannan ya nuna cewa duk wanda ke ratsa gaban mai sallah shaidan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba karaman magana bace. Idan ka ga mutum yana sallah, to idan ka zo zaka wuce, ka tsaya ka nutsu ka gane akwai wani abu a gabansa. Idan akwai, ka ratsa ta gaban abun, kar ka bi tsakaninsa da abun. Idan babu kuma, ka ɗan ƙetara, sai zama ka ɗauki wuri wanda zai zama gaban iya inda zai yi sujada, ka ɗan yi taku ɗaya biyu bayan inda zai sujada, sai ka wuce abinka. Amma haka ka zo daidai saitin mutum ka wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai shaidan ne. Sannan wannan sai ya sa mutum ya gane cewa idan wanda ya zo zai wuce ta gaban wani, to shi wanin tunda shaidan ya zo wucewa ta gabansa, ai ba zai bar shaidan ya wuce ba, haka sai ya tare shi. An fahimta? Idan mutumin ya ƙi kuma, ya ƙara tare shi. An fahimta ko? To ya ne wannan tarewar? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya ƙi ka yaƙe shi. Ya za ka yaƙe shi? Hammad, in kai ne kana sallah sai wani ya zo wucewa ta gabanka, sai kai masa haka, sai danno a kan shi, sai ya wuce. Ka ƙara yin haka, sai danno, kuma ka tare ƙirjinsa, shi kuma ya danno a kansa ya wuce. Ya za ka yi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yuqatilhu. Idan kai ne, ya za ka yi? Sai ka hankaɗe shi, in ji ka. Arama, in kai ne, ya za ka yi? Sai ka kamar ya ne gwargwadon ƙarfin naka? Yanzu yadda kake ƙoshen nan misali, za ka masa one blow seven die ne, da za ka yi mai? Za ka shaƙe wuyarsa kenan da ƙarfi. Na'am, in ya kifa, kalli mashal hal. Kai mala abu, in kai ne, ya za ka yi? Za ka tsare shi. Idan ya ƙi, sai ka wurgar da shi, ka buge shi, fa kaza hu Musa fa kaza alai, ko ka daki hancinsa sai ya yi haɓo. Za ta malam, in kai ne ba?
Idan na tare shi ya yi, in bai fi ƙarfi na ba, sai buge shi.
Sai ka buge shi in bai fi ƙarfinka ba. To kun ji ra'ayoyi ko? Ka san wato karatu, duk wanda yake so ya karatu dole ya karatu a gaban malamai. Idan ka ce za ka ɗauki aya gundarinta kawai ka karanta ta ka fara aiki da ita, to za ka yi katobara irin katobara 'yan Kala Kato. Idan kuma ka ce za ka ɗauki hadisi ba tare da ka nemi fassararsa a wurin malamai ba da kuma ya magabata suka fassara, to nan kuma za ka yi katobara irin ta 'yan Boko Haram. Dukkansu 'yan fassara direct ne kawai, ai aya ta fassara kanta, ai hadisi ya fassara kansa, sai mutum shi ya yi sharhi wa kansa. Saboda haka kowane abu da ka ji daga maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a nemi fassararsa a wurin malamai. Wannan na faɗa ne saboda na taɓa ba da wani labari, bari in sake maimaitawa. Wani abun da ya taɓa zai jawo yaƙin ƙabilanci lokacin muna aji ɗaya a jami'a Islamiyya a Madina. Saboda irin wannan abun. Ɗalibi ne yake sallah, baƙar fata ɗan ƙasar Faransa.
Bayan an yi da sallah azahar ne, ina tuna wannan a gabana aka yi. Sai ɗan China ya zo zai wuce ta gabansa. Sai ya aiki da wannan hadisi, sai ya tare shi. Dukkanmu 'yan aji ɗaya ne. Dukkanmu 'yan aji ɗaya ne. Saboda 'yan aji ɗaya a jami'a za ka samu su ne sabon shiga, idan aka yi sallama suna saurin za su tafi zuwa matsam, saboda su ne a layin farko, saboda kar su yi lattin cin abinci. Da haka sai ɗan China ya sauri ya tashi, saboda an yi karatu tun da safe an gaji har zuwa azahar. Saboda haka an fito kowa yana jin yunwa. Don haka wannan sai ya tashi yana ciko sallah. Shi kuma wannan sai ya zo zai bi ta gabansa, saboda shi ya zo a makare, sai ya zo ta kusa da ƙofa ya yi sallah. To kaga ai za a wuce. Shi kuma wannan sai ya zo zai wuce, ya ga ba wata sutura, dole ya wuce. Sai shi kuma ɗan Faransa sai ya ture shi. Shi kuma wannan ya ce masa, "Yaya za ka ture ni kamar yaya?" Sai ya zo zai shiga. Ka san ɗan China kuma ai da zafin rai. To shi kuma wannan ɗan Faransan ƙato ne, masha Allah. Sai ya tuno da wannan hadisi. Sai ya abin da ka ce ɗin nan. Sai ya kai masa gulli. Wallahi na ce maka sai dakatar da sallar, sai ya yi fa in aba falyuqatilhu. Kawai sai ya kama shi da kokawa. Yana juya shi akan dole. Shi kuma wannan da ya ga cewa zai hana, sai ya ce to shi kuma wallahi sai ya wuce. Sai kawai aka fara, wannan ɗan Faransa ya iya boxing, wannan kuma ya iya taekwondo. Sai aka fara wannan da hannu, wannan da ƙafa. Wannan fa yana sallah fa, kar ku manta. To waɗansu baƙaƙen fata su kuma 'yan Afirka masu zafin rai, ba dai ɗan Najeriya a cikinsu, da suka gani sai suka ga kamar, ok, sai wasu 'yan China su dama in ka taɓa ɗayansu sai suka taso, sai suka yi kanshi yana dukan ɗaya daga ciki. Su kuma 'yan Afirka da suka gani su sun ga baƙar fata ana dukan su ma suka shiga faɗa. Sai aka fara faɗa kawai malam, sai ya koma kung fu. Wannan ya daka, wannan ya daka, wannan fa tukuna yanzu ya ajiye sallar ne, ana aiki da wannan hadisi, fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan. In an yi magana ba zai magana ba saboda yana sallah. Shi ba zai bayani ba. In ya gama da hadisi zai dawo ya karisa sallarsa. Ai ya tuna da ya san raka'ar da yake ciki. Don haka aka yi ta yi. To ƙarshe fa abu ya kai waɗansu sai suka fita, sai suka yi shela masauran waɗanda suke cikin hostel, ku fito fa, faɗa ta tashi, faɗan ƙabilanci. Ana faɗa tsakanin 'yan China da 'yan Afirka. 'Yan Afirka kuma su ma sai suka taso. Kankace mene, an fara karya sanda ana wacece, yanzu wajen masallaci za a fito a dako a ba hammata iska. To sai Allah ya sa security jami'a sai suka zo da jiniya, wui wui wui, sai aka tarwatsa abu. To shine aka nutsu tukun, sai ana neman shaidu. To ni nake kusa da shi, don haka ni ne mai ba da shaidar ya aka yi. To ba zan manta ba, wani malami dattijo, sai wannan ya magana ya ce shi manzan Allah ne sallallahu ya ce da shi ya dake shi, don haka shi yasa zai koya masa, in shi bai san wannan hadisi ba, jahilin banza ya zo jami'a bai san annabi ya ce a dake shi ba. Shi ne ce, kai ko bawan Allah, ai manzan Allah sallallahu ba haka yake nufi ba. Ya ce yanzu da barnar da take cikin ka bar shi ya wuce ya zama shaidan, da barnar da take cikin ku yi faɗa da shi, sallar taka ma da ake so a kare ba a ma yi sallar ba, ya zama an yi faɗa, yanzu shaidanu nawa kenan? Ka bar shi ya wuce ya zama shine shaidan guda ɗaya mana. Yanzu ya zama shaidanu nawa? Ya fi ƙarfin biyu.
Ya fi 30 gari.
Kuna ganewa? Wannan na ɗan faɗa ne saboda galibi daga cikin matasa, kamar da Imamu Shafi'i yake cewa ‘yan bana bakwai wanda suka fara karatu haka suke da zafin kai akan abu in sun ga hadisi. Imamu Shafi'i yake cewa al'ilmu ala thalathati ala arba'i maratib. Ilimi yana martaba guda huɗu ne. Man kana fil martabati ula dhanna annahu a'lamu an-nas. Wa man kana fil martabati thaniya dhanna annahu fatahu shay'un min al-ilm. Man kana fil martabati thalitha dhanna anna ma fatahu aktharu mimma adrak. Wa man kana fil martabati rabi'a tayaqqana ko ayqana annahu ajhalu an-nas. Ko kuma la ya'lamu min al-ilmi shay'a.
Ya ce ilimi martaba huɗu ne, wanda yake hawan farko zai ɗauka duk duniya ya fi kowa ilimi, kana fara magana zai fara musu da kai. Duk wanda ka ga yana da irin wannan, su sun sani, su ne masu kaza, to wannan ka sani har yanzu a aji ɗaya yake a ilimi. Duk wanda yake tsammani shi ya san komi, ya iya komi, ya fi kowa, kana fara magana zai yi musu, to wannan a aji ɗaya yake har yanzu. Ya ce wanda ya je aji biyu shine wanda zai yi tsammani a'a ba komi ya sani ba, ba irin yadda da yake ba ne, akwai abubuwan da bai sani ba, amma shi ma da saura. Wanda ya je aji uku sai ya fahimci abin da bai sanin ba ya fi yawa sama da abin da ya sani. Wanda ya je aji huɗu sai ya ɗauka ba abin da ya sani, sai ya koma asalin wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Saboda haka yanzu tsoron Allah ya shiga, sai yana nema Allah ya sanar da shi, amma la ilma lana illa ma 'allamtana. Wanda ya kai aji huɗu na ƙarshe kenan. Duk wanda kaga yana da gaggawar rigima akan abu bai sani ba, to yana cikin azuzuwan farko ne, bai kai wancan ajin ba. Amma wanda ya kai ajin ƙarshe, ba za ka taɓa ganin yana da irin wannan rigima ba akan ilimi, cewa shi ya sani saura kuma ba su sani ba. Wallahu a'lam. To bari ku ji yadda al'amarin yake. Fa'ida ta 14. Ajma al-ulama, malamai gaba ɗayansu in dai malamai ne waɗanda suka yi sharhin wannan hadisi, sun yi ijma'i ala anna amran nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi muqatalati al-marri idha aba la yadullu ala haqiqati al-qital. Dukkan malaman musulunci sun yi ijma'i cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi idan ya ƙi ka yaƙe shi, baya nufin yaƙi irin na layman's interpretation, baya nufin yaƙi irin na tunanin ɗan bana bakwai, ba yana nufin yaƙi na haƙiƙa ba ne, ba yana nufin duka ba, ba yana nufin kokawa ba, duk wannan baya ciki. Wa inna ma yadullu ala al-mujahadati fi dafa, yana nufi ka ƙara ƙoƙari ne akan ka tare shi, saboda mai yiwa bai gane cewa sallah kake ba, mai yiwa ya gane amma har yanzu a cikin hankalinsa shi bai gane cewa ya kamata fa ya tsaya ya tsallaka ba. To ka yi iya ƙoƙarinka da za ka ƙara tare shi don ya ƙara gane cewa bai kamata ya bi ta gabanka ba. Akwai wanda ya sani amma kana taɓa shi, shi ba ma zai gane ba, yana cikin sai ka ƙara taɓa shi sosai kafin ya gane cewa ga abin da ya kamata yi. Kuna fahimta? Shine abin da hadisi ne ma'anan falyuqatilhu, ka yi ƙoƙari da zai sa ya gane cewa ba fa za ka bar shi ya wuce ba. Ka yi iya ƙoƙarinka da za ka sa ya gane ya yi kuskure. Ka yi iya ƙoƙarinka da za ka tunatar da shi ya yi abin da ya dace. Shi ne ma'anar falyuqatilhu. Fa idza ta'azzara daf'uhu wa man'uhu min al-murur, idan tare shi da hana shi wucewa ya gagara, ya nuna sai ya wuce, tarakahul musalli, sai mutum ya bar shi ya wuce abinsa. Kun ji wannan da kyau? Akwai wanda ya faɗi wannan cewa in ya ƙi kawai sai ka bar shi ya wuce, ba shi kenan ba. Walaysa lahu an yamshiya ilaihi idza marra, bai halatta ba idan ya riga wuce ko kuma sai ka bi shi ka ce sai ka jawo shi. Walam yudriku min mawqifi, idan daga inda yake bai same shi ba. Al-imam Ibnu Abdul Bar, Allah ya masa rahama, a cikin at-tamhid yake cewa wa qawluhu fil hadith, wannan magana da kaji a cikin hadisi cewa fa in aba falyuqatilhu, idan ya ƙi ya yaƙe shi ɗin nan, fal muqatalatu huna al mudafa'a, ma'anar muqatala ita ce ƙoƙarin tarewa. Wa azunnuhu kalaman kharaja ala taghlib, annabi sallallahu alaihi ya faɗa ne don ya ƙara, don ya nuna munin abin da wancan ɗin yake so ya yi, shi yasa ya faɗi sunan yaƙi, ba wai yana nufi kai kuma sai ka je ka yi yaƙin ba. Kuna ganewa da kyau? Yanzu idan kuna magana da mutum sai ce amma wallahi ka ɓata mun rai, sai ka ce sai ka tsinke ni da mari, tunda ka ce ba za ka yi haƙuri ba, sai ka mare shi. To irin wannan magana ce. Kuna fahimta? Idan ranka ya ɓaci ka mutu mana, sai ka mutum kai. In ba za ka yi haƙuri ba, ka yi abin da ka ga dama, sai ka yi abin da ka ga dama. Kuna fahimta? To irin wannan ne. Kamar Allah ne da ya ce fa'budu ma shi'tum min duni, in ba za ku bautawa Allah ba, ka je ka bautawa abin da ka ga dama, sai ka yi abin da ka ga dama. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baka da kunya to kai abin da ka ga dama, idan lam tastahi Fasna ma shi'ta, sai ka yi abin da ka ga dama. Duk wannan shine ma'ana kharaja makharajal taghlib. Ana faɗa ne don a nuna maka wato munin abin da wancan ɗin yayi ko kai abin da za ka yi. Wali kulli shay'in had, amma komai da ka gan shi na akwai iyaka. Wa ajma'u ala annahu la yuqatiluhu bi sayf. Malamai sun yi ijma'i cewa da ya ce yaki ba fa yana nufi yaki da takobi ba ne. Wala yukhatibuhu, kuma ba za ka yi masa magana ba. In yaki ne dole akwai magana, akwai kuwa, akwai kabbara. Wala yablughu minhu mablagan tafsudu bihi salatuhu. Kar mutum yayi aikin da har zai kai sallarsa kuma ta ɓaci. In ka bari aka koma faɗa, ai kaga yanzu sallah kuma an aje ta a gefe. To kuma ana so don a kare sallar ne fa aka ce kare, yanzu kuma kai ka ɓata sallar da kanka, shi bai ɓata maka ba. Fa yakunu fi'luhu dhalika adarra alaihi min mururi al-marri bayna yadayhi. Sai zama abin da zaka yi ma yafi muni sama da wucewar tasa. An fahimta ko? Zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Alqadi Iyad shi ma a cikin Ikmalul Mu'lim, sharhin sa na Sahih Muslim, ya ce ajma'u ala annahu la yalzamuhu muqatalatuhu bis-silah wala ma yu'addi ila halakihi. Ba a ce wai don kai haka ka ɗauki makami ko ka halaka shi ba. Ibn Battal ma ya ce wattafaqa al-fuqaha ala annahu idza marra bayna yadayhi wa fata wa lam yudrikhu min maqamihi annahu la yamshi wara'ahu wa la yaruddu. Duka dai wannan ƙarin bayani ne akan me ma'anar fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan. An fahimta wannan? Fa'ida ta gaba, istahsana ba'd al-ulama'i an tuda as-sutratu fil janib al-ayman aw al-aysar min al-musalli li hadith al-Miqdad fi Sunan Abi Dawud. Akwai hadisi da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud wanda al-Miqdad ibn Ma'di Karib ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-Miqdad ibn al-Aswad ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ko kuma yana ajiye sutura ne a gefen hagu, a gefe. Ya ce amma kuma to shi ya sa waɗansu malamai sai suka ce idan ka zo sanya sutura kar ka sa a daidai saitin kanka, ka sa shi a ɗan gefe. Suka ce kar ya ba da wahami kamar kana bautawa abun ne, kuma kar shaiɗan ya zo ya hau kan abun ya tsaya sai ya zama kamar kana bauta masa ne, kai kuma ba ganin sa kake ba. Haka in ya koma in ka ajiye a gefe sai shaiɗan ya hau kai, dama ba kallon sa kake ba. Kuna fahimta? Amma wannan hadisi bai inganta ba. Shi yasa Al-Mulla Ali yake cewa a cikin Mirqatul Masabih, Ibn Hajar ya ce Imamu Ahmad ya ce Imamu Ahmad ya da'afa wannan hadisi, kuma ya ce amma duk da haka Ibn Hajar Al-Asqalani, saboda shine mazhabar Shafi'iyya, sun ce a yi aiki da hadisin ko da bai inganta ba, saboda ma'anarsa tana da kyau. Amma gaskiyar zance ita ce wal qawlur rajih wallahu alam anna dhalika ghairu mustahab. Wannan baya daga cikin mustahabbai. Idan zaka ajiye sutura ka ajiye ta a gabanka. Cewa shedan zai zo ya hau kai ya ce kaza, kana da buƙatar aya ko hadisi. Ina aya ko hadisi da ya ce shedan zai zo ya hau kai? Me yasa zaka yi gini akan wahami? Cewa karkasa a gabanka yayi kama kana bauta masa. To bangon da ka zo kana sawa din, shi bangon in shi babu shi bangon ina ce ba ka iya sawa gefe ba, to shi kuma bangon shi bauta masa kake. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi falyaj'al tilqa a wajhihi shay'an, mutum ya sa abu a gabansa. Haka tilqa'ul wajhi kuma kowa ya san asalin gaba ne sai da idonka. Haka wannan baya da dalili. Don haka ba sai ka wani karkata shi ba, kawai ka sa abu kawai ka yi sallah kana kallon shi. An fahimta ko? Fa'ida ta 16, ikhtalafa ulama fi mururi al-mar'ati wal kalbi al-aswad wal himar. Menene hukuncin mace ta bi gaban mai sallah? Menene hukuncin bakin kare ya bi gaban mai sallah? Menene hukuncin jaki ya bi gaban mai sallah? Shin wannan yana sa sallah ta ɓaci Ko kuma makaruhi ne amma sallah bata ɓaci ba? Al-Imamu Malik ibn Anas da Al-Imamu Abu Hanifa da Al-Imamu Shafi'i suka ce makaruhi ne amma sallah bata ɓaci ba. An fahimta? Waɗansu malamai kuma kamar malaman hadisi, ashabul hadith, kamar malaman zahiriya, Ibn Hazm al-Andalusi a cikin al-Muhalla, da waɗansu cikin malaman ta haƙiƙi kamar Ibn al-Munzir da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn al-Qayyim da al-Imam Shaukani da malamai na zamani Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani da Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, dukkansu suka ce idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan uku suka bi ta gabanka kana sallah kuma ba sutura a gabanka, to sallarka ta ɓaci, sai ka sake fara sallah. Kana fara sallah ka yi kabbara ko ka je raka'a ta huɗu ne, idan mace ta zo ta wuce ta gabanka, ko da saninta ko ba da saninta ba, in dai ta balaga, to ba ma sai ka ce assalamu alaikum ba, sallar ta riga ta ɓaci. Kawai sai ka sake fara ta da sallah. Haka idan jaki ya wuce ta gabanka, haka idan baƙin kare ya wuce ta gabanka. Ana fahimta da kyau? Wannan ya faru ne saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce yaqta'u salatal musalli an yamurra baina yadayhi. Sallar mutum ta ɓaci idan ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ya wuce ta gabansa. Sai ce alha'ib, macen da ta kai shekarun haila, ta balaga kenan, wal himar, da jaki, wal kalbul aswad, da baƙin kare. Sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma balul kalbil aswad min al ahmar, me ya samu baƙin kare aka ce shi yana ɓata sallah, ina bambancin sa da jan kare? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al kalbul aswadu shaytan, saboda baƙin kare shaytan. An fahimta? To wannan hadisin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ma'anarsa, menene fassararsa? Da ya ce yaqta'u salatal musalli, ya yanke sallarsa. To su jumhurin malamai da muka faɗa sai suka ce ya yanke masa lada ne, ya rage masa sora wani abu, amma sallar ta yi. Kamar yadda muka yi magana akan khushu'i ko mun ce mutum yana iya yin sallah saboda khushu'i ya ci 1 over 10, wani 2 over 10, har zuwa 9 over 10, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai suka ce to irin wancan ma'anan ne, idan mace ta wuce ta gaban ka ai zai rage maka khushu'i, idan jaki ya wuce ta gaban ka zai rage maka nutsuwa, ba kamar sauran dabbobi ba ne. Idan bakin kare ya wuce ta gaban ka zai rage maka khushu'i, don haka zai sa sallar ka ba za ta samu cikakkiyar lada ba, don haka kar ka bari su wuce. Amma in ka bari suka wuce ba wai sallar ka ta ɓaci ba ne. Kuna fahimta? Haka jumhurin malamai suka ce. Kun ji wannan fasara? Ai ta yi muku ko? Su kuma sauran malamai suka ce a'a, idan ka ce ma'anar rage sallah ne, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan kaɗai? Yanzu idan doki ya wuce ta gaban ka shi ba zai ɗauki hankalinka ya rage maka kuru'i ba, in dai rage lada ne. Abin da ya fi duka waɗannan guda uku muni shine alade. Shi me yasa Annabi bai faɗe shi ba a cikin nan sallallahu alaihi wasallam? Ana fata an fahimta. Abin da ya fi duka waɗannan uku shine asalin shaiɗan ya zo ya bi ta gaban ka, ya zo a wata siffa ka gan shi. Shi me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba? Sai suka ce tun da ya faɗi waɗannan to ba za a tambaye shi me yasa ba, kuma ba za a tambaya me yasa aka zaɓi waɗannan ba, kuma ba za a yi masa gyaran fuska ba. Ya ce sallah ta yanke, don haka sallah ta yanke kawai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kare ya sa masa baki ko harshe a cikin ruwa ko miya ko wani abunsa na sha, sai ya zubar kuma sai ya wanke abun sau bakwai, sannan ya ɗauraye shi na takwas da ƙasa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, me yasa baraka ce masa me yasa kare?
Ya ce to tun da ya faɗi wancan ba dole sai ka gano dalilin ba, wannan ma ba sai ka gano dalili ba, tun da ya ce sallar ka ta yanke, sallar ka ta yanke, kawai ka sake sallah. Kuna fahimta? Haka wannan maganar tana da ƙarfi gaskiya. An fahimta? Amma dai bari ku ji abubuwan da malamai suka ce. Su waɗannan malamai suka ce la tabtulu salatu bi mururi shay'in min haula'i wala min ghairihi. Duk wani abin da ya wuce ta gaban ka ba za a ce sallar ka ta ɓaci ba, ko waɗannan ko waɗansu. Wa ta'awwala hadha al-haditha ala anna al-murada bil qat'i naqsu salati li shughli al-qalbi bi hadhihi al-ashya, wa laysa al-muradu butlanuha. Amma ba ana nufi sallah ta ɓaci ba ne, yana nufi an rage maka, an wabci lada ne daga cikin ladan sallarka. Wa fi sahihi Muslimin an Masruqin an Aishata wa dhukira indaha. Masruq ya rawaito cewa Nana Aisha aka ce mata idan mace ta wuce ta gaban mai sallah ai sallarsa ta ɓaci, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce ku ne ba ku fahimci hadisin ba, ba haka yake nufi ba. Ma yaqta'u salata kalbun, ma yaqta'u salata al-kalbu wal himaru wal mar'a. Ta ce baya yanke sallah. Ta ce ƙarshen bahtumuna bil hamiri wal kilab, mu mata kuke kwatantawa da jaki da kare, har ku samu a cikin layin su ku ce su in sun wuce sallah ta ɓaci, mu ma mata in mun wuce kuna nufi za ku mai da mu da jaki iri ɗaya ne? Kun gane ko? Ta ɗauki maganar da zafi kenan. Allah ya ƙara yarda gare ta. Sai ta ce wallahi laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama wa inni ala sariri bainahu wa bainal qibla. Ta ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi sallama yana tsaye yana sallah, ni kuma ina kan gado ta gabansa, daga ni sai alƙibla, shi kuma yana bayana ya ajiye ni a matsayin sutura yana sallah. Ta ce sai buƙata ta zo mun, sai in tashi, sai in ƙetara shi, sai in tafi. Daga baya in je in gama buƙata ta in dawo, sannan in zo in sake zama a gabansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanke sallah ba. In ji na Aisha. Haka tana daga cikin waɗanda suke da ra'ayin cewa wannan abun baya ɓata sallah. Malaman da suka ce a'a sallah ta ɓaci, su kuma an fahimta? Cikin su hadda Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa yake cewa wal khabaru thabitun sahihun an nabi sallallahu alaihi wasallama anna al kalb al aswad wal mar'ata al ha'id wal himara yaqta'u as-salah. Suka ce waɗannan abubuwan guda uku suna yanke sallar mutum. Wa ma lam yathbut khabarun an nabi sallallahu alaihi wasallam bi diddi dhalika lam yajuz al qawl wal futya bi khilafi ma thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ba a samu dalilin da ya daga wancan ba, to bai halatta a yi wata fatawa ba banda wannan. Suka ce maganar Nana Aisha idan ya inganta, Nana Aisha tana zaune ne, ya aje ta matsayin sutura, sai ta tashi ta tafi. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi cewa yayi mutum ya zo ya wuce ya ƙetara. Suka ce ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga akuya ma ya ta ƙoƙarin tarewa, da akuyar ta ƙi ta zo sai ta wuce, sai manzon Allah ya ta tafiya sai da ya je mannu da jikin bango, akuyar ta bi ta bayansa, kuma ya bar mace ita kuma ta zo ta wuce. Wannan magana ba za ta taɓa yiwa ba. Kuma shi da yake cewa idan mutum ya zo wucewa ta gaban ka ka tare, idan ya ƙi maka ƙara tarewa, sai ya bar Nana Aisha ta zo ta wuce. Ai shi ya faɗi hadisin, kuma bayan da zai saba hadisinsa. Haka Nana Aisha ba ƙetarawa ta yi ba, ta tashi daga inda take zaune ne. Tashi daga inda kake zaune kuma ba ƙetarawa ba ce. Kuna fahimta? Suka ce ku ka mana hadisin Nana Aisha na ƙetarawa in akwai. Shine Ibn Khuzaima ya ce babu, ba za a samu ba. In ko babu to dole wannan hadisi ya aiki. Kuna fahimta? Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce sahha anhu sallallahu alaihi wasallama annahu yaqta'u salata al-mar'atu wal himar wal kalbu al-aswad. Wa thabata dhalika anhu min riwayati Abi Dharr wa Abi Huraira wa Ibn Abbas wa Abdullah ibn Mughaffal. Ce duk waɗannan sahabbai sun ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin waɗannan ukun yana ɓata sallah. Yace wa mu'aridu hadhihi al-ahadithi qisman. Duk hadisin da kaga ya saba da wannan maganar to ɗayan biyu ne. Sahihun ghairu sarih, ko dai zama hadisin ya inganta amma bai fito balo-balo cewa wucewa ake nufi ba.
Au sarihun ghairu sahih, ko kuma ya fito balo-balo amma bai inganta ba. Ko dai ya inganta amma ba balo-balo ba, kamar Nana na Aisha. Ko kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam la yaqta'u salata shay, ku yi ƙoƙari kawai amma ba abin da ke ɓata sallah, shi kuma bai inganta ba. Kuna fahimta? Fala yutraku al'amalu biha li mu'aradati ma hadha sha'nuhu. An gane? Don haka ba za a taɓa barin wannan hadisi a yi aiki da abin da ko dai bai inganta ba ko kuma ya inganta amma bai yi magana ɓalo-ɓalo akan wannan zancen ba. Al-Imam Shawkani a cikin Nailul Awtar ya ce idza taqarrara laka ma aslafna arafta anna al-kalb al-aswad wal mar'ata al-ha'id yaqta'ani as-salah. Wannan hadisi ya nuna maka cewa da mace da bakin kare suna yanke sallah, kuma babu wani dalili da ya mu'arada da wannan. Haka a Sheikh bin Baz ya faɗa, haka a Sheikh Ibn Uthaymeen ya faɗa, ya ce al-mar'atu wal kalbul aswadu wal himaru idza marra wahidun minha bayna yaday al-musalli, bayna al-musalli wa bayna sutrati. Waɗannan abubuwa guda uku idan suka wuce gabanka tsakaninka da suturarka, batalat salatuhu, sallarka ta ɓaci, wa wajaba nafuha min jadid, ya wajaba mutum ya sake sallah kawai daga farko. Ai wannan kan ya fito fili ko? Fa'ida ta 17 wadda akan ta za mu tsaya. Sarraha al-musannifu bi anna haditha Abi Hurairata fil khatt liman lam yajid as-sutrata hadithun muttarib. Hadisin da muka karanta na ƙarshe a cikin waɗannan hadisai na babin sutura, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya zo sallah ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya sanya sutura, idan bai samu ba a yayi sallah a gaban sutura, in bai samu ba ya kafa sanda, idan bai samu ba ya gitta sandar ya ajiye ta, idan bai samu ba ya ja layi. Sai suka ce shi a Muhammad ibn Abdul Hadi a nan ya ce wannan hadisi ne muttarib, hadisi ne da yake da ittirabi. Hadisin da yake da ittirabi shine hadisin da ya zo ta fuskoki da dama, amma kuma dukkansu kamar suna cin karo da juna, kuma babu ɗaya da ya inganta, ballantana ka ce ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi. An fahimta? To wannan hadisi ya zama yana da ittirabi. To wannan shi yasa waɗansu malamai suka za a fashi. Don haka dai gaskiyar zance shine batun jan layi bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu sutura, ka sa sutura. Idan baka samu sutura ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a, kawai kai sallah ka haka, amma ba za ka ja layi ba, don ko ka ja layi bai zama madadin sutura ba. Inda hadisin ya inganta da sai zama madadi, amma duk abin da bai inganta ba ba a shigar da shi a cikin ibada a ce za a bauta wa Allah da shi ta neman lada. An fahimta da kyau? Akwai bayani mai tsayi akan wannan, amma abubuwa ne da suka shafi a harkar malaman hadisi. Wannan wanda ya gan shi a cikin littafin ya gan shi insha Allah. Amma dai ku iya abin da ya shafe mu a nan karatun na fiqihu, iya abin da za mu faɗa kenan. Na rage mintuna 10 da suka rage saboda in ba ku dama idan akwai mai tambaya sai ku yi dangane da babin da ya shafi sutura tun daga karatun baya zuwa wannan. Alaikum salam.
Wanda aka jero su kamar da kare da mace da sauransu, so in sun zo za su wuce, idan sun ma sun ja a wurin da faɗi, misali ba su zo dab da yadda mutum yake sallah ba, ya shafi wannan ko kuma bai shafi ba?
Ban gane ba.
Kamar yanzu mutum ya sa sutura, to bai sa sutura ba misali, sai su buɗa sosai ba kamar yadda goshin shi zai je.
Ai na faɗa, na ce maka duk abin da ya wuce ta gabanka, ko da mai ɓata sallah ne, in dai ba dab da gabanka tsakanin inda goshinka zai yi sujada zuwa baya ba ne, sallarka ba ta ɓaci ba. Saboda inda ake ajiye suturar ai gaban inda goshinka yake ne, so daga gaban wurin duk abin da ya wuce bai ɓata maka sallah ba. Kuna fahimta? Don haka ko da ba sutura sai mace ta zo wucewa amma ba ta zo daidai gabanka ba, ta wuce gaban inda da suturar a nan za ta tsaya, to nan ma sallarka ba ta ɓaci ba. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda in ka ce ko da ba suturar Sallar ta ɓaci, sai an yi gaba. To gaban zuwa ina? Ai baka da haddi. Tai ta tafiya, tai ta ai sai dai ta fita a gidan. Baka kawai ƙarshen ta shine idan ka yi sujada can ƙarshen daddumar ka za ka yi sujada. To daga gaban daddumar in dai ta wuce, sallar ka bata ɓaci ba. Kuna ganewa? Kana sallah akan tabarma ko a buzu, ga iya inda za ka yi sujada can ƙarshen daddumar ka ƙasan wurin, to sai ta wuce ta gaban wurin, shikenan sallar ka bata ɓaci ba. Amma in ta zo ta hau kan daddumar nan ta wuce, idan ƙaramar yarinya ce bata balaga ba, sallar ka bata ɓaci ba. Kuna fahimta? Amma in dai har ta balaga, to kawai ka sake sallah, kuma ko da matarka ce. Kun fahimci wannan? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alha'id, macen da ta kai shekarun haila. Ba wai ya ce dole sai ta zama a'a ba muharramar ka ba, a'a muharramar ka, a'a kawai in dai mace ce, mace ce ta shiga. Sannan kar ku manta da cewa idan wani abu ya zo wucewa ta gabanka sai ka tare shi, shikenan ba matsala. Idan kuma baka iya tarewa ba, ko ya zo da gudu ne, to kai irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan yar akuya. Kaga dabba ce an koro ta, ta zo da gudu, yana ta haka haka, akuya ai ba ji za ta yi ba, yaga za ta wuce sai ta tafiya, sai zo ya mannu da jikin bangon, ita sai ta bi ta bayan bangon, sai ya dawo abinsa. Kai ma haka za ka yi. Kuna fahimta? Yawo, na'am. Salam. Mun faɗa aya karatu. Ko mene ne? Kai ma yanzu da kake zaunen nan, wannan na bayan ka zai iya tsayawa ya sallah a bayan ka, kai ne sutura. Ba dole sai katako ba, ko menene yayi. Alaikum salam.
Malam, a wannan littafin yawanci idan malam ya kawo sunan sahabi a farko, kamar wannan hadisi 485, ya fara da an Abi Hurairah radiyallahu anhu, yana nufin shi a wajen hadisi ya Yana nufin a wajen hadisi ya inganta.
Mm. Na? Eh, a wurinsa bai da matsala dai hadisin. Bai da wata matsala, ba wai dole ya inganta, bai da matsalar da dole har ta kai yayi maka tambihi. Idan akwai ta yiwu ai hadisi ya zama bai inganta ba ta dalilin matani ne, ba ta dalilin isnadi ba. To idan a cikin isnadi ne yake da matsala, kuma isnadin sanadiyarsa akan wani ne, to sai ya faro daga wani. Ba wai ko ina ne don hadisi bai inganta ba sai ya fara daga wani, a'a ba haka ba ne. Ka gane maganar? Yawwa, shi yasa na san kake magana. Ba haka ba ne. Eh, mun ce al'adar Muhammad ibn Abdul Hadi shine idan a cikin hadisi akwai ta illa kuma saboda wani ne cikin ruwat din hadisin, to sai ya fara daga sunansa ya ci gaba. Saboda ka gane daga nan ne fa matsalar ta fara. Ba wai yana nufi duk inda ya zo ya fara daga sahabi ba matsala ba ne, kamar wannan hadisin mutarib din. Saboda ana iya samun ittirabin a matani ne, ana iya samu a isnadi ne. To kaga nan kuma ai ba zai ka maka tunda ba saboda wane ba ne matsalar take. Shi kansa gundarin hadisin ne yake da matsala, to nan sai ya bar maka shi, kai ka je ka binciko. Amma a ƙasa za ga ya faɗa, shi yasa ya ce lakin al hadith muttarib. Kaga ba sai ya ɗauko maka daga wani ba ai. Ka duba gaba za ka gani. Ka gan shi? To tunda yayi ai ba sai ya fara maka na farko ba. Yawwa, na'am. Alaikum salam. Na'am? Duk mun faɗa, ka manta ne. Sutura ba ta da bukatan wata siffa. Wajen siriri, wajen kauri, wajen tsayi. An tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Nana Aisha ta ce, yaya tudunsa ya kamata ya zamo? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mislu muhiratir rahal. Ya zama ya kai kamar tsayin matokarin sirdin raƙumi. Saboda haka inda ake jingina na sirdin raƙumi wanda ya kai kamar a ce ɗaya bisa ai uku bisa hudun zira'i, kamar daga nan zuwa nan kenan aƙalla, ka cire nan misali kenan. So inda ya kai kamar haka a tsaye shikenan. Ka gane? Yawo. Na, me kace? Na? Ban ji ba. Matar da ba muharramar ka ba. A fali yuqatiluhu mana, gashi nan ga hadisi. Kai ka san da zaka yi ka hana ta.
Kuma da aka ce maka ka hana, ai ba ce maka dole ya ka taɓa jikin mutum ba. In ya ce ka tare, in kai haka ka tare gaban, shikenan, ai ba zai zo ya wuce ba. Mutum ba zai kama hannunka ya ce dole sai ya bankare ba. In ta ce za ta bankare kuma wannan ai kai kayi iya naka. Kun fahimta? Ba shi kenan bai ka sake wata sallah. Ka gamu da wata shaidaniya. Alaikum salam.
Ko da matan da ta ce ƴarta ne haka, ko da ƴarka ne.
Na'am? Ai na ce ko da matarka, matarka ai tafi kusa ma da cewa ba za ta bata ba sama da yarka. Haka in dai har ta balaga kawai kar ta wuce. In ta wuce kuma ka sake sallah. Wai sallah akwai wahala ne ka? Duk wannan rigimar kuna yi ne ina ce akan sallah ta ɓaci. Ba sai ka sake mai kyau ba. Bari ku ji wani abu. Duk sallar da idan ka je wajen Allah ta yiwu a yi rigima a kanta. Ai ko ka gamsu cewa ta yi daidai kawai ka sake ta. Sai a kai guda biyu. In ka je a zaɓi ɗaya. Kuna fahimta? Yawa, tsadar sallah ta wuce ka barta ana kokonto, malamai suna saɓani ta yi ko ba ta yi ba. Sai ka yi wa waɗanda suka ce ta yi tasu, wanda suka ce ba su yi ba ka sake tasu, sai ka musu tasu su ma. In ka je ba sai a zaɓi ɗaya ba. Kar ka yadda da sallah bai shakka ko kaɗan. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Salam.
Tambayar Allah ya ji malam, mace ba za ta yi ba ta ba.
Mm.
Da kai mijinta za ta iya mata sutura?
Eh mana, sosai ma za ka iya wa matarka sutura, ita ma za ta iya maka sutura ai. Ƙetarawa ne aka hana. Ya, amma na ce ita za ta maka suturan nan fa a kula. Yawwa, kar a koma magana da na faɗa cewa kamar wani je sa dressing mirror ya sa madubi a gabansa kuma shine sutura, yana kallo yana gyaggyara jikinsa. To kaga in ka sa matarka musamman ɗayar ai za a samu matsala. Sai dai ka ce ta juya ta baya ko ka ce ta sa babban hijabi shikenan in ka ce dole sai ita. Amma gara ma ta tashi kawai ka kawo. Yawwa. Na'am.
Malam, mutum idan ya wuce kuma bai sani ba, ko wani addu'an da zai yi ne?
Ban ji ba.
Idan mutum ya wuce bai sani ba, ko wani addu'an da zai yi bayan ya wuce na neman tuba ko yafiya?
Aha. Eh mana, in mutum ya wuce ta gaban mai sallah sai ya zama shi bai sani ba ne, sai ya zo ya gani, ba sai ya istighfari ba. Mai Abu Ayyub al-Ansari ya ce idan muka zo muka je inda aka hana yin fitsari kana kallon alƙibla, sai muka je muka samu dole sai ka kalli alƙibla. Ya ce fanan harifu an hawa nastaghfirullah azza wa jal, sai mu yi iya ƙoƙarin mu daga baya mu yi istighfari. Shine amfanin istighfarin ai. In kaga cewa har ka riga ka wuce sai ka yi istighfari, magana ta kare insha Allah. Salama.
Malam, yanzu kamar a kasuwa haka, a kasuwan dabbobi, wanda suka sa dabbobi suka sa su ne suna haka.
Suka
Sukan sa su kamar awaki haka su ne suna a gaban sukan yi sallah suna gaban dabbobin su suna.
ba damuwa in dai dabba tana tsaye ka tsaya ka aje ta a matsayin sutura. Ai mun karanta hadisi. Mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ai ko da sirdi ko raƙuminsa yana kwance sai ya kalli raƙumi. Babu laifi. Malamai sun yi saɓani ne akan shin za a iya yi da raƙumi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah a marabitul ibil. Kun gane? Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hana yin sallah a tirken garken tirken raƙuma kuma kai sallah kana, sai suka ce akwai bambanci. Raƙumi yana tsaye ba a garken su ba, ba a tirken sa ba. Kun gane? Sai ka aje sai kai sallah daban da cewa ka tafi can cikin tirken su kuma ka ce za ka yi sallah nan ko ba raƙumin a wurin, manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Kun gane bambancin? Yawwa.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar to yanzu kamar ƙaramin yarinyar da ba balaga ban ta wuce ba matsala.
Eh, na faɗa na ce idan ƙaramar yarinya ce ba matsala. Amma shi ma fa kar ka bari ta wuce wai ka zo kana tambaya kin balaga ne ko baki balaga ba. Kawai kar ka bar mace kawai ta wuce. Shikenan. Tunda wata tana iya balagan ai kai baka sani ba. To lokaci ya ƙare kuma da haka mu muka ƙare. Idan Allah ya sa mun samu dama za mu ƙara yin karatu kafin Ramadan. Idan ba mu samu ba to mun ba da hutun har sai bayan Ramadan in Allah ya so. Ko a ji sanarwa ta social media. Abin na?
Wani satin kenan.
A'a, wani sati kuma ba ma nan kusan Allah ya so muna nesa. Eh, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.